Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Ya rage kaɗan ya fito, sai kawai ya ji wata murya daga bakin ramin tana cewa, "Yau kwanan ku sun ƙare kai da shi, ashe gara da aka ce in dawo, to yau a lahira za ku kwana." Wannan mutumin ɗaya ne daga cikin waɗanda suka aikata aika-aikan nan ta ɗazu, kuma an umarce shi ne da dawowa don tabbatar da cewa ba su bar baya da ƙura ba. Amma da ya iso bakin ramin, sai ga igiya a ɗaure, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya fahimci abin da ke faruwa, wato wanda suka halaka wani ke son ya ceta. Hasali ma babu mamaki ya gansu lokacin da suke aikatawar kenan. Gaban Bashari ya riƙa dukan uku uku, nan da nan bakinsa ya kama rawa. Ya ce, "Ka yi wa Allah ka yi haƙuri ka ƙyale mu." Mutumin ya ce, "In ƙyale ku ka ce? Wato in rufa muku asiri mu kuma namu ya tonu ko? To ko da wasa haka ba za ta yiwu ba." Da Bashari ya ji haka sai ya ce, "To yi yadda ka so, amma kada ka manta cewa rayuwarmu nan tana hannun Allah ne ba a hannunka ba." Mutumin a fusace ce, "Iye, lallai, wato kana bakin kabari amma kana faɗar baƙar magana ko?" Ya daidaici igiyar, ya ɗaga takobi don sare ta a daidai lokacin da yake cewa Bashari, "Yi addu'ar ka taƙar." Bai gama faɗar kalmar ƙarshe da ya so cewa ba, sai wata macijiya mesa da ke saman itacen ta duro masa a wuya. Dama tuntuni take ganin kamar tsayuwar shi mahayin barazana ce a gare ta. Sai kuwa gashi zatonta ya tabbata, don ta ga ya ɗauko makami yana nuna inda take. Alhali kuwa ba ta san cewa shi bai ma san tana wurin ba. Haka wannan ƙatuwar mesa ta murɗa mutumin suka faɗi ƙasa suna ta murƙususu yana ihu. Shi kuma Bashari dama hannayensa tuni sun gama yin tsami, yana gab da sakin igiyar kenan ko kuma jin an sake ingiza su cikin ramin, amma sai ji wancan mutumin na ihu. Haba, ai sai ji wani sabon ƙarfi ya zo masa da kuma kwaɗayin ya fita ya ga abin da ke wakana. Saboda haka sai ya ƙara yunƙurawa yana fitowa har ya samu ya ingizo buhun da ke hannunsa bakin rami, shi kuma ya sa hannayensa ya yo waje. Yana fitowa ya ɗan taka ɗaya biyu sai ya zube ƙasa saboda matsananciyar gajiya, amma duk da haka yana iya kallon abin da ke faruwa. Wancan mutumin da ke ƙoƙarin ƙwatar kansa da kuma macijiyar da ke ƙoƙarin halaka shi suka shiga wani irin artabu. Kowa na ta kansa, ba su san halin da suke ciki ba, har suka mirgina suka afka cikin mugun ramin nan. Bashari ya shiga tunani a zuciyarsa. Dama ana cewa in za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere don wataƙila kai za ka faɗa. To wannan ya gina wanda ya fi shi zurfi. Allah mun gode maka da ka kuɓutar da mu. Bayan kuzarinsa ya ɗan dawo jikinsa, sai yunƙura ya kwance bakin buhun. Ya ga ashe wani dattijo ne fari mai farin gemu da saje, duk ya daddauje ko ina a jikinsa raunuka ne, ga su nan babu ƙirguwa, sai numfashi yake ta yi sama-sama. Bashari ya ɗebo ruwa ya yi addu'a ciki, ya sa wa mutumin a baki, aka yi sa'a kuwa ya ɗan tsotsa. Ya sa ruwan ya wanke masa jikinsa. Ya duba jikin dokin mutumin can da ya faɗa rami, sai ya sami madara a cikin wata gora, ya kuma ga nama soyayye. Aka yi sa'a mara lafiyar ya ɗan kurɓi madarar, ya cicciɓe shi ya ɗora kan doki, ya sami igiya ya ɗaure shi sakwa-sakwa yadda ba zai takura ba. Ya duba wurin don tabbatar da cewar bai bar wata alama da za ta nuna cewa wani abu ya faru ba, ko da mutanen sun yi tunanin sake biyo sahu. Ya shiga gaba ya kama linzamin doki yana ta tafiya don neman wani ƙauye nan kusa wanda zai samu ya yi jinyarsa yadda ya kamata. Wannan dattijo da aka lakaɗa wa duka tare da neman halakawa ashe wani ƙasaitaccen sarki ne. Mai girman mulki, mai farin jini a wurin talakawansa. Gashi yana da ɗumbin sani ta yadda bayan kasancewar shi limamin Juma'a na garinsa, kuma shi ne malamin malamai. Da yammaci sai ka ga an cika maƙil a ƙofar gidansa kamar ana fadanci, amma ba fadanci ake yi ba, a'a, manyan malamai ne ke ƙara ilimi. Sarki Shahazad kuma dai mutum ne wanda bai yarda da zalunci ba a ƙasarsa ba.
Babu yadda za ka ga wata 'yar banzar karuwa ko kuma wani ɗan daudu, ballantana wani shege ɓarawo. Kun san mutane babu mai iya musu sai Allah. Ashe duk kyan halin wannan sarki akwai wasu 'yan tsiraru daga cikin mutanen fada waɗanda ba sa jin daɗin yadda mulkin ke gudana. Babba daga cikinsu shine ƙanin sarkin, wanda maganar da ake ciki a lokacin ita ce, sarki ya fara shawara a cikin zuciyarsa cewa ya kamata ya sauka daga kan karagar mulkin ya naɗa ƙanin don shi ya fuskanci harkar karantarwarsa kaɗai. Shi wannan ƙani na sarkin mai suna Rufaidu, babu inda suka daidaita da sarki ta ɓangaren hali, don shi mutum ne wanda ya yi amanna da a ƙyale kowa ya sakata ya wala, kowa ya nishaɗinsa da walwalarsa yadda ya ga dama, matuƙar dai bai taɓa mulki da masu mulki ba. Mai buƙatar karatu ya yi, mara buƙata ya bari. Karuwai da 'yan daudu in suna buƙatar zama a ƙasar a ƙyale su, in ba su buƙata shi kenan. Amma fa a ra'ayinsa, ko da ke koyaushe yakan yi ƙoƙarin ɓoye wa sarki wannan ra'ayi tare da nuna masa cewa yana goyon bayansa 100%. Ya ci da zuci game da sarautar garin, musamman kasancewar sarki bai taɓa haihuwa ba a rayuwarsa ba. Ya sha ƙulla wa sarki taggu da makirci iri daban-daban, amma yana tsallakewa. Dole wani lokaci yakan haƙura da ƙulla makircin in ya lura da irin yadda jama'ar ƙasar ke matuƙar son sarkinsu. To shi wannan adalin sarkin mutum ne da ya jarabtu da son fita farauta, kuma can cikin ƙungurmin daji in aka je sai a kafa tantuna, a yi sansani, tentinsa a tsakiya, na sauran askarawa kewaye. Al'adarsa kuma in za a shiga cikin daji, to yakan ce wa kowa ya kama gabansa ne, ya je tasa farautar. Duk abin da mutum ya kamo, to kansa ya kamawa. Sarki kuma in zai shiga tasa farautar, to baya son kowa ya bi shi. Sai dai wani lokacin wannan ƙanin nasa don ya ɗauke shi ne kamar ɗan cikinsa, ƙarewa ma shi ya raine shi, ya ba shi ilimi da duk wani abu da ɗa kan buƙata daga majiɓintansa. A ranar da lamarin ya faru an fito wata gagarumar farauta ce ta kusa da gida. Don sarki ya ce ya tuna wani wuri da zakoki suke a cikin daji. Shi ne yake son ya gwada ko zai yi sa'a ya samo ‘ya'yansu don kiwatawa. Ya ce wannan ƙani nasa ya samo jarumai shida, duk da shi na bakwai su tafi. Su kuma suka samo buhu wanda in an sami ‘ya'yan zakin za a zubo su a ciki. Jin haka sai murna ta kama ƙanin sarki, ya lissafa tare da kintata cewa yanzu dama ta zo masa wacce buƙatarsa za ta biya cikin ruwan sanyi. Saboda haka sai ya je ya zaɓo irin mutanensa ya sanar da su abin da sarki ya ce, sannan ya sanar da su shi kuma irin shirin da ya yi. Ya ce, kun dai riga kun san cewa irin wannan rana muke jira, to yau ga ta ta zo da kanta. Kun ga sarauta ta zama tawa kenan. Mu sheƙe ayarmu mu ci karenmu babu babbaka. Ya shiga nuna su ɗaya bayan ɗaya yana cewa in mun yi nasara kai zan naɗa waziri babba, kai kuma waziri ƙarami, kai magajin gari zan yi maka, kai kuma madaki, kai kuma kujerar maji daɗi na tanadar maka, kai kuma ta sarkin fada. Jarumai cikin murna suka ce mun ji mun ɗauka. Shi ne Bashari ya gansu suna zartar da wancan mugun nufi nasu. Bayan sun ga sun sami nasarar jefa shi cikin wannan mugun ramin ne, sai suka nufi sansanin cike da murna. Amma da suka kusa sosai sai suka ɓarke da kuka suna ihu. Da sauran askarawa suka gansu cikin irin wannan hali, sai suka zo suna tambayar su abin da ya faru da kuma yadda aka yi ba su ga sarki ba. Shi kuwa gogon naku Rufaidu ƙanin sarki, sai kukan kawai yake ta zabgawa, ya kasa magana ma saboda nuna irin baƙin cikin da yake ciki. Yana ihu yana yayyaga rigar jikinsa tare da marin kansa. Sai dai daga cikinsu ne ya iya ba da labarin cewa wai sarki ya ce su ƙyale shi zai kutsa cikin daji. Shi ne aka sami wani zaki ya fi ƙarfinsa ya hallaka shi ya cinye shi, bai bar komai ba sai kai da ƙafafuwa kawai. Saboda haka suka haƙa rami suka bizne shi. Amma Allah ya ba su ikon kashe zakin. Da mutane suka ji wannan mugun labari sai kowa ya ɓarke da kuka. Wani baya jin na wani, ƙanin sarki kuwa sai birgima yake ta yi a ƙasa. Ana rirriƙe shi ana ba shi magana. Wasu kuma suna tausaya masa saboda rashin yayansa mai kama da mahaifi da ya yi. Nan take masu busa ƙaho suka yi ta busawa, waɗanda suke cikin dajin suka yi ta fitowa suna dawowa sansanin don sun san babu lafiya. Bayan an kammala taruwa sai aka ɗunguma zuwa gari, kowa na hawaye. Ƙanin sarki kuwa duk ya ƙuje fuskarsa da faratunsa wai shi baƙin ciki. Lokacin da labari ya kai gari, ai abin babu kyau.
Kuka yaro da babba, kuma ba mace ba namiji. Da ganin mutanen wannan gari lallai ka san suna cikin wani lamari mara daɗi. Shi ko ƙanin sarki sai aka sa mutane kusa da shi don su lura da shi, wai kada a ƙyale shi shi kaɗai ya kashe kansa. To da al'adar mutanen garin take, in sarki ya rasu sai an yi watanni 3 sannan za a naɗa wani. Haka al'amarin ya kasance, wato sai aka shiga jira tare da 'yan shirye-shiryen da suka dace kafin zuwan lokaci. Amma shi Bashari sai ya ci gaba da tafiya yana jinyar sarki gwargwadon iyawarsa da ɗan abubuwan da ya sani har Allah ya kawo shi wata riga ta Fulani. Aka kai shi wurin sarkin Fulani wanda ake kira Arɗo Jumare. Arɗo Jumare wani dattijo ne mai farin gemu da yawan shekaru. Bashari ya yi gaisuwa cikin ladabi da girmamawa, sai Arɗo ya tambaye shi labarinsu, amma tsoron rashin sanin waɗanne irin mutane ne zai sake haɗuwa da su da kuma tunanin in ya faɗi gaskiya labari na iya komawa kunnen waɗancan mutane su sake zagayowa su hallaka su. Sai Bashari ya ce, mu fatake ne 'yan kasuwa ni da mahaifina, sai na nemi izininsa don zuwa in wanke rigata wadda ta yi dauɗa. Bayan na tafi sai 'yan fashi suka far masa suka ƙwace mana dukiyarmu, shi kuma suka yi masa dukan tsiya. Na dawo na same shi a cikin wannan hali. Nan da nan Arɗo Jumare ya sa aka ba su bukka, ya ce a je wurin 'yarsa can cikin daji, a ce ta kawo madara mai zafi za a ba baƙi. Wannan Arɗo yana da shanu da suka fi 2,000. A dalilin haka ne ya ɗauko jingar wani saurayi yana taya 'yarsa da suke wa laƙabi da Ɓingel da ƙaninta mai suna Haranɗa kiwo. Yarinya 'yar Fulani ta tatso madara ta cika gora maƙil ta kawo. Mahaifinta ya umarce ta da cewa ta miƙa wa baƙin da ke cikin bukka, sannan ta koma daji ta haɗo wa mara lafiyar maganin jini. Lokacin da ta shiga cikin bukkar don miƙa madarar sai suka yi ido huɗu da Bashari. Nan fa suka ƙura wa juna ido kamar sun san juna. Shi bai karɓi gorar ba yana kallonta, ita kuma bata ajiye ba. Can sai kunya ta kama ta. Abinka da mace kuma Bafulatana, sai ta ajiye gorar madarar ta ruga cikin daji don kawo maganin. Fitar take da wuya sai Bashari ya fara sumbatun cewa Allah da iko yake, tun da na zo duniya ban taɓa ganin yarinya mai kyau da cikar halitta irin wannan ba, kuma ikon Allah a cikin rigar Fulani. Na tabbata ko birnin Misira ko Sin da ake cewa manyan birane ne a duniyar nan, ba za a sami mai kyanta ba. Ya tsaya madarar ya tallafo kan sarki ya ɗura masa. Can bayan wani lokaci sai Arɗo ya fito da wani garin baƙin mahaɗi ya ce wa Bashari, ku tun kafin mara lafiyar ya ci abinci. A dantsi maganin ɗan daidai ƙima a gauraya shi da wanda yarinyar za ta kawo. Maganin ya zama shi ne zai fara sha, kuma a cika masa cikinsa da shi. Da yamma yarinyar ta dawo daga daji riƙe da wasu saiwoyin magani. Tana zuwa ta gyara su ta hau su da daka har sai da suka daku likis. Sannan ta kwashe su a cikin wani akushi ta rufe ta miƙa wa Bashari kanta a sunkuye. Wataƙila saboda kunya kada a maimaita abin da ya faru ɗazu. Bayan an kammala cin abincin dare, sai ta ɗauko wata sarewa ta fito waje ta yi kwanciyarta rigingine kan buzun ragon da ta shimfiɗa cikin hasken farin wata. Busarta na tattare da wani irin sanyi wanda a cikin zuciya kawai ake jin sa. A daidai wannan lokaci kuwa shi Bashari abin ya gaure masa ne da cewa yana can gefe ɗaya kwance a kan tasa tabarmar. Zuciyarsa ta yi sanyi, idanunsa kuma na ta kallon yadda wata ke ta kaiwa da komowa cikin giragizai, ko kuma giragizan ne ke kaiwa da komowa. Oho, shi dai bai iya tantancewa ba. Lokacin da dare ya ɗan ɗaga, ta shige cikin bukkarta. Shi ma kamar ita yake jira, tana shigewa sai ya zumbur ya miƙe. Ya shige wurin mara lafiya har gari ya waye. Dukkansu shi da ‘yar Fulanin babu wanda ya samu ya yi wata cikakkiyar runtsawa. Tabbacin cewa sun fara kamuwa da son juna. Wayewar garin ke da wuya sai Bingel ‘yar Fulani ta tatsi madara ta dafa ta zuba zuma ‘yar kaɗan ta nufi bukkar su Bashari. Tana zuwa sai ta sallama ta shiga ta gaishe shi cikin ladabi ta bashi ta ce masa nasa ne shi kaɗai, tare da tunatar da shi cewa mara lafiyar ba zai ci komai ba wannan safiyar sai dai magani kaɗai. Ta yi murmushi shi ma ya yi, ta duƙar da kai ta juya cikin hanzari. Bashari ya tallafo sarki ya ba shi haɗaɗɗen maganin nan. Abin mamaki aka yi sa'a ya yi ta sha har sai da ya rage kaɗan. Shi kuma Bashari ya ɗauki madararsa ya shanye sai ƙwaryar.
Ya ajiye, yana ajiyewa sai gyatsa. Bayan ɗagawar hantsi sai ga sarkin Fulani ya shigo don duba mara lafiya. Ya tarar barci ya ɗauke shi, sai ya ce wa Bashari, dama na san barci zai ɗauke shi. Saboda haka al'adar maganin take, kuma ba zai tashi ba sai misalin yammaci. Saboda haka kada ka kuskura ka tashe shi sai ya tashi da kansa. Bashari ya ce, to baba, Allah Ubangiji dai ya saka muku da alheri. Arɗo ya amsa masa da cewa, amin yaro, ai irin wannan yi wa kai ne, yau gare ka ne, gobe ga waninka. Arɗo Jumare ya fice ya nufi gindin wata itaciyar ceɗiya, ya zauna yana tufkar igiya. Ɓingel ta fito ta nufi garkensu ta kora shanu zuwa cikin daji. Tana tafiya tana busa sarewar nan ta jiya. Shi kuwa Bashari gaba ɗaya sai hankalinsa ya riƙa bin inda sautin sarewar ke nufa. Can bayan wani lokaci, kasancewa ya san cewa mara lafiyar ba zai neme shi ba, sai sulale ya nufi inda sautin sarewar nan ya nufa ɗazu. Ya yi tafiya mai tsawo amma bai ganta ba. Ya sami gindin wata bishiya ya zauna tare da tsunduma cikin kogin tunanin abubuwa mabambanta. Can sai ya sake jiyo sarewar na tashi, ai kamar wata kibiya ya miƙe ya nufi wurin. Yana zuwa sai ya ganta a kan reshen wata bishiya tana wasa da ƙafafunta. Bashari ya yi zamansa ƙarƙashin bishiyar alhalin ita ba ta ma sani ba. Can sai hankalinta ya yiwo ƙasa. Sai ta ga mutum zaune, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta gane ko wane ne. Mamaki ya rufe ta sai ta diro. ‘Yar Fulani ta ce, kai Kaɗo, yaya aka yi ka zo nan, amma ba ka yi mini magana ba? Bashari ce, don Allah ki haƙuri, busarki mai sanya zuciya nake matuƙar jin daɗi. Sai na tunanin in kin san na zo, to kina iya dainawa. Shi yasa ko sallama ban yi ba. Sai na yi burin da a ce ni ma na iya busa irin wannan sarewar mai ɗaukar rai fa. Sai ta murmushi ta duƙar da kai ta ce, ai babu wuya, duk abin da mutum ya sa a ransa cewa zai koya, ai zai iya, matuƙar dai akwai mai koya masa a kusa. Jin haka sai Bashir ya ce mata, ai kuwa da wannan mai koyo ya yi sa'a. Ta miƙa masa sarewar ta ce ya riƙe, ita kuma sai ta ruga cikin daji. Can bayan kamar rabin sa'a sai ga ta ta dawo riƙe da gwandar daji masu kyau sun nuna lugub-lugub, ga kuma ƙoƙiya da tsada. Duk ta haɗa ta miƙa wa Bashari. Ya godiya a daidai lokacin da ya ɗauki wata tsada ya jefa a bakinsa. ‘Yar Fulani ta ce, ya kai wannan saurayi, ni ko wani abu ne yake ta bani mamaki. Bashir ya ce, ya ke ‘yar fillo, ke kuwa menene yake baki mamaki? Ta ce, tun ranar da ka zo sai na ji kamar wata sabuwar rayuwa ta zo mini. Don ko tuna ka na yi sai in ji wani farin ciki na shiga cikin zuciyata. In kuma kana kusa da ni duk sai in ruɗe. Ka ga daren jiya ma na kasa yin bacci ne saboda tunaninka. Wai menene ya sa haka ne? Bashir ya ƙyalƙyale da dariya. ‘Yar Fulani ta yi wani sansara ƙwai, tana mamakin menene abin dariya a cikin maganarta, don ita tana ganin iyakar gaskiyarta ta faɗa. Can sai Bashari ya sake kallonta da kyau, sannan ya gyara murya ya ce, yarinya ‘yar fillo, wannan abu da kike ji ya nuna miki saurayi Kaɗo ya yi kasuwa kenan. A taƙaice dai wannan abu shi ake kira soyayya. Ta duƙar da kai da fahimtar cewar lallai abin da ya faɗa haka ne, sai ta ce, ai ko kaɗan haka ba za ta yiwu ba. Bashari da ke kishingiɗe jikin bishiya sai gyara zama ya ce, ko menene dalilin ki na cewa hakan ba za ta yiwu ba? Ta amsa da cewa, ya kai saurayi, shi so nauyi gare shi, ya fi dutse nauyi, kuma ya fi teku zurfi, yana da daɗi da ƙamshi da kuma haske. In kuma ba a yi sa'a ba, to shi so babban haɗari ne, kuma ga yawan mahassada a cikinsa. Ya kai saurayi, idan muka shiga cikin kogin so ni da kai, to ina ganin ma abin zai yi wuya. Ka ga da farko dai kai ba ɗan Fulani ba ne, halayenmu da naku sun sha bamban. Mutanen gari za su riƙa zunɗanka cewa ka auro 'yar ƙauye, sannan kuma daga ganinka kai da mahaifinka masu wadata ne, mu kuwa talakawa ne. Sai katse ta ya ce, tsaya kada ki nisa ke Ɓingel, ba ki da hujja ko ɗaya. Zan iya ci gaba da rayuwata gaba ɗaya a riga ko daji saboda ke. In hakan kika fi so, zancen ni ba Bafulatani ba ne, ki kau da shi. In kuma zai fi miki daɗi, to ni ma daga yau ina iya zama ɗan Fulani. Ya ke hasken wanda ya sa'a ya ganki. Maganar arziki da kika yi, to shi so babu ruwansa da arziki ko sarauta ko talauci.
Kuma ni ina ganin duk son da yake duba waɗannan abubuwa to ba haƙiƙanin so na gaskiya ba ne. To wai ma in kina maganar arziki ne, shin kin san cewa mahaifinki da a cikin gari yake dole a kira shi da sarkin kuɗi? Ya ke farin ciki na, ina so daga yau ki sani cewa babban abin da soyayya ke buƙata shine alƙawari. Ke in taƙaice miki, ni na sadaukar da kaina zuwa gare ki, sai dai ko in ke kika ƙi ko kuma mahaifinki, ni dai sai yadda kika yi da ni. Murna ta lulluɓe 'yar Fulani ta ce, ya kai masoyina, ni kuma na ɗauki alƙawarin in dai muna da rai, to babu mai raba mu, sai dai matsala ɗaya ce kawai nake ganin za ta iya kawo mana ɗan cikas. Ya tambaye ta wace irin matsala ce? 'Yar Fulani ta ce, ina kyautata zaton ko kuma in ce maka mun riga mun yanke shawara nan ba da daɗewa ba za mu bar wannan ƙasa zuwa wata don kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Akwai ƙanin sarkin ƙasan nan wanda ya nuna cewa wai dole in so shi, ni kuma na ƙi, kuma ga shi yanzu shi za a yi wa sarauta. Wannan ya sa za mu tashi mu bar masa ƙasarsa da zarar an naɗa shi, kada ya zo ya ci mana mutunci. Hakan ya tsunduma Bashari cikin tunanin irin ruɗanin da soyayyarsu za ta shiga, ko kuma wani irin hali shi kansa zai shiga in har wani can daban ya aure ta. Ya shiga sake-sake a zuciyarsa yana cewa, in kuwa haka ne, to wannan dattijo da nake jinya yana samun sauƙi, za mu yi sallama in tsallake in bi Fulanin nan duk inda za su. ‘Yar Fulani ta yanke masa tunaninsa ta ce, ya kai saurayina, kana tunanin menene? Sai ya ce mata, ke nake tunawa. Ta ce, to ai gani kusa da kai, kuma ai mun riga mun yi wa juna alƙawari. Suka dubi juna suka yi wani murmushi a daidai lokacin da wancan ɗan Fulanin da aka ɗauko don taya su kiwo ya iso wurin. Samun su a cikin irin wannan hali wanda ke nuna cewa akwai soyayya ya sa zuciyarsa ƙuntata, ransa ya ɓaci, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya wuce dai bai ce komai ba. Suka zauna nan gindin bishiya, ta fara koya masa yadda ake busa sarewa. Da arsa sakaliya suka tashi suka koma riga, cike da farin ciki da annashuwa. Wancan ɗan Fulani makiyayi kuwa sai da ya san yadda ya kewaya ya je ya sami Arɗo ya tsegunta masa cewa ya ga ‘yarsa tana zance da wani baƙo Kaɗo. Nan da nan sarkin Fulani ya kwaɓe shi tare da umarnin cewa kada ya sake jin irin wannan magana daga bakinsa. Tun daga wannan rana kuwa ɗan Fulanin ya shiga ƙulle-ƙulle a cikin zuciyarsa, amma fa ba ƙullin alheri ba. Dawowar waɗannan yara sai suka tarar da sarkin Fulani a wurin mara lafiya wanda a karon farko ya fara samun sauƙi har an fito da shi yana jingine a jikin dannin gidan. Murna ta kama Bashari duk da cewa har yanzu mara lafiyar bai fara iya magana ba, sai dai ɗaga hannu kawai. Da magariba ‘yar Fulani ta kawo Bashari dambu ya ci. Bayan isha kuma sai ta ɗauko tabarmarta ta je can kusa da bukkarsa suka zauna suna ta zantawa. Har dare ya fara shiga sosai kafin ta tashi ta shige tata bukkar. Haka makamancin wani al'amari ya yi ta faruwa. In Bashari baya wurin majinyacinsa to yana cikin daji wurin ‘yar Fulani suna hira. Haka dai suka sami kusan watanni 3. Yanzu Bashari ya ƙware sosai a fagen busa sarewa ta yadda in yana busawa sai ka ga shanu sun kewaye shi a cikin daji suna saurara. Soyayya kuwa tsakaninsa da ‘yar Fulani sai abin da ya ƙara gaba. Mara lafiya kuma ya gama murmurewa, sannan duk abin nan da aka yi bai taɓa gaya wa Bashari ko kuma sabon abokinsa sarkin Fulani cewa shi ne sarkin wannan ƙasa ba. Wata rana suna cikin hirarsu irin ta dattijai, sai ya ce wa sarkin Fulani, babu shakka akwai soyayya a tsakanin ɗana da ‘yarka, ko menene ka gani? Sarkin Fulani ya ce, ai ni ba ni da ta cewa, abin da ‘yata take so shi nake so, don na fi son farin cikinta fiye da komai. Ita da ɗan uwanta fa kaɗai suka rage gare ni. Akwai dai wani abu ne da muke hange, wato ƙanin sarkin wannan ƙasa tamu yana son wannan ‘ya tawa, amma ita kuma ko kaɗan ba ta ƙaunarsa. To kuma ga shi goben nan shi za a naɗa sarki, saboda haka muke ta shirye-shiryen washegarin naɗa shi mu kora shanunmu mu bar masa ƙasarsa don kada ya tozarta mu. Ba don rashin lafiyarka ba, da tuni ma mun yi nisa. Dama ka san shi ƙanin sarkin yana shakkar tsohon sarkin ne saboda ba zai yarda masa da zalunci ba. To yanzu abu ya lalace, don ko shiga gari da na yi a ranar kasuwa duk mutane suna ta ɗari-ɗari kan wannan sarauta tasa.
In ka ga irin mutanen da aka gayyato don bikin naɗin ma kawai, abin zai baka takaici. Ko ina gari ya cika da shaiɗanun mutane suna ta sheƙe ayarsu, kai abin babu kyau. Babu shakka mun yi rashin adalin sarki. Jin haka sai sarki ya ce masa, ai komai na Allah ne. In niyyarsa ba ta alheri ba ce sai ka ga wani abu ya faru. Sai dai kuma akwai wani abu da nake roƙo ka yi. Wato ƙoƙarin halartar bikin naɗin sabon sarki, don akwai hikimar da ta sa na ce maka haka. Ni da ɗana ma duk za mu hallara in Allah ya so. Sarkin Fulani zai yi jayayya, sai kuma ya lura da yanayin da abokin nasa ya yi masa magana. Sai ya yanke shawarar yin shiru tare da amincewa. Sarki Shahzad da ya fara tunanin cewa ikon Allah, yanzu har watanni 3 sun cika, ashe lissafi na ba daidai ba ne. Bayan kiwo su Bashari suka koma gida, yana kammala ɗaure jikinsa sai ya shige cikin bukkarsu. Ya tarar da sarki zaune yana lazimi. Bayan ya kammala sai ya gaishe shi cikin girmamawa, shi kuma ya amsa cike da murmushi. Sarki ya ce, ya kai ɗana Bashari, zauna ina son mu yi magana ni da kai. Bashari ya nemi wuri ya zauna yana saurare a tsorace abin da sarki zai ce, don shi a zatonsa ko ya yi wani laifi ne. Ya ci gaba da cewa, a wancan lokacin da wannan masifa ta faru da ni, na san waɗanda nake tare da su har suka yi ƙoƙarin salwantar da ni, wato ba ɓarayi ba ne suka nemi hallaka ni ba kamar yadda mutanen gidan nan suke zato. Saboda haka ina son ka bani labarin haƙiƙanin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. A taƙaice kuma ina son in san labarin ka kai kanka. Bashari ya kwashe labarin bai rage komai ba ya ba sarki, tun daga fitowarsa gida har zuwa zamansu gidan sarkin Fulani da kuma dalilin da ya sa ya yi ƙaryar cewa ɓarayi ne suka nemi hallaka shi har ma don su yarda ya ce musu mahaifinsa ne. Sarki ya ce, ya kai ɗana, na gode maka, Allah ya saka maka da alheri, ya sa ka gama lafiya. Daga nan sai sarki ya ba Bashari labarinsa tare da sanar da shi cewa gobe tun asubahin fari za su nufi gari, kasancewar bayan sallar azahar ne akan yi naɗin sarautar. Ya kammala da cewa Bashari, sai dai kuma ina fatan wannan labari namu ya ci gaba da kasancewa sirri har zuwa lokacin da za a bayyana shi. Suka sami Arɗo suka yi masa godiya mai tarin yawa tare da sanar da shi cewa tun asubahir fari za su tafi. Sarki kuma ya ƙara jaddada roƙonsa ga sarkin Fulani akan cewa lallai yana buƙatar ya halarci wurin naɗin sabon sarki gobe. Bashari da 'yar Fulani kuwa har kuka suka yi saboda za su rabu. Ya mata alƙawarin cewa za ta riƙa ganinsa, zai riƙa zuwa duk inda take. Asuba na yi suka kama hanya. Bayan sun ɗan fara tafiya kaɗan, sai sarki ya sauya shigarsa ya yi irin ta makiyayan daji. Sannan ya kawo wani rawani ya naɗa kansa ruf. Ba ka ganin komai sai idanu. In ka gan shi sai ka rantse cewa wani ƙidahumin baƙauye ne. Suka isa cikin gari sai suka ga an ƙayata shi da tutoci da sauran kayan ƙawa. Ko'ina ka duba sai gungun baƙi, masu goge na yi, masu molo da dara na yi, ‘yan caca da masu bori kuwa kowa ya baje hajarsa. ‘Yan daudu da karuwai sai rangwaɗa suke yi, suna ta kurkurɗawa tsakanin jama'a suna sheƙe ayarsu. Wai nasu ya kama, gari ya zama nasu. Sarki na gaba, Bashari na biye da shi, ba su zame ko'ina ba sai gidan waziri. Suka tarar da zaurensa a buɗe kuma ga dukkan alamu yana ciki, saboda haka sai suka shiga. Suka tarar da shi zaune a kan buzu ya yi tagumi cike da ɓacin rai. Sarki ya ce, "Salamu alaikum ya kai waziri." Waziri ya yi wuf ya dubo zuwa gare su da mamaki don ya ji muryar ta yi kama da ta sarki. Ya mayar da sallama sannan ya ce, "Ku su wane ne kuma menene labarinku?" Sarki ya warware naɗinsa. Waziri ya tsallake kujeru, ya yi cikin gida a guje yana cewa, "Ni menene nawa a ciki za ka yi mini fatalwa? Je ka can wurin ƙaninka shi ne zai haye maka karaga." Da sarki ya ga cewa lallai wazirinsa ya firgita sai ya zauna kan kujera tare da umartar Bashari cewa shi ma ya zauna. Zamansu ba da daɗewa ba sai ga ɗan waziri ya shigo da cikakken tabbacin cewa mahaifinsa ne a cikin zauren. Amma sai ya arba da sarki a zaune. Mamaki ya kama shi, ya yi tirjiya-tirjiya zai gudu. Sai sarki ya kira sunansa, "Abdallah!" Sai ya tsaya ya sakankance cewa lallai wannan sarki ne, saboda haka sai ya gaisuwa. Sarki ya ce masa, "Ka je ka ce ma waziri ina son ganinsa ne."
Yaro ya shiga cikin gida ya tarar da mahaifinsa wato Waziri cikin halin tsoro yana ta kyarma. Waziri ya tambaye shi, ta ina ka biyo da za ka shigo, ba ka ga fatalwar nan ba a zaure? Yaro ya ce, Baba, ka kwantar da hankalinka, ba fatalwa ba ce, sarki ne da kansa ya ce yana son ganinka. Ina ganin gara ka je, wataƙila akwai wani al'amari ne wanda muka kasa ganewa. Da ƙyar Waziri ya fita, sarki ya ce masa, haba Waziri, ko dai da a ce ni fatalwa ce, ka san ba zan cuce ka da komai ba. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, kwantar da hankalinka. Waziri ya ɗan sami nutsuwa, ya yi gaisuwa cike da mamaki. Sarki ya ɗan gutsura masa labari a taƙaice. Ƙwarai, sannan ya ce masa ya tashi yanzu babu lokaci. Ya ce, abin da nake so da kai yanzu Waziri, ka je ka kawo mini kayan yaƙi, amma fa kada wani ya sani. Kuma ka gargaɗi yaron nan Abdallah ya kame bakinsa. Aka kawo sarki sulke ya shige. Jama'ar gari da baƙi, babba da yaro, mace da namiji, duk kowa ya hallara a filin naɗin sarki. Sarkin Fulani da ‘yarsa su ma suna cikin ‘yan kallo. Yanzu Waziri da sabon sarki kawai ake jira don a ci gaba da gudanar da harkokin naɗi. Jimawa kaɗan sai aka ji tambura na tashi, sabon sarki ya tunkaro kenan. Ya zo ya zauna. Yanzu sai dai masu naɗi kawai su fara aikinsu. Kuma a daidai wannan lokaci ne zuciyar sarkin mai jiran gadon tuni ta harzuƙa irin yadda wai har Waziri ya yi sakaci har ya riga shi fitowa. Ya ƙulla a cikin ransa cewa ana naɗa shi, cikin jawabinsa na fari zai fara ne da sauke Waziri ya naɗa nasa. Wato an sami dalilin da za a ba jama'a na sauke Waziri. Komai ya zo da sauƙi kenan. Can sai aka hango wani mutum ya keto fili a cikin doki, ga Waziri biye da shi tare da wani kyakkyawan saurayi, kuma shi wannan mahayi ya rufe fuskarsa, sai idanunsa kawai ake iya hangowa. Mutane suka riƙa zaton cewa wannan lallai wani babban amini ne na masarautar ya halarci wurin naɗin sarki. Shi ma sabon sarkin haka yake zato, saboda haka nan da nan aka ba shi kujera ya zauna a cikin tentin da sarki yake. Albarkacinsa shi ma Bashari ya sami zama cikin wannan babbar inuwa. Ita ko Ɓingel ‘yar Fulani da ke can cikin taro da ta hango saurayinta sai ta fara tsalle tana ɗaga masa hannu wai ko zai hango ta, amma ina saboda yawan jama'a. Sarkin Fulani ya tambaye ta dalilin ɗaga hannunta sai ta ce, dubi babban baƙon can da ya zo yanzu, kusa da shi wane ne zaune? Dattijo ya ƙyalla ido sosai ya ce, ai kuwa Bashari ne, yaya aka yi ya sami zama a cikin sarakuna? Bayan an kintsa sai aka fara al'adun da aka saba na naɗin sarki. Aka kammala aka yi addu'o'i sannan aka ɗauki rawani wanda naɗa shi a kan zaɓaɓɓen sarki shi ne tabbatuwar sarauta. Sai suka ji wata irin tsawa ta ce, kul kada a naɗa rawanin nan. Duk sai hankalin jama'a ya komo ta inda tsawar ta fito, sai aka ga ashe mahayin nan ne da ya zo ɗazu. Nan take sai ya buɗe fuskarsa. To fa da mutane suka ga sarkinsu ne da suke matuƙar ƙauna, sai shewa mai cike da mamaki ta cika wurin. Waɗanda ke kusa kuwa sai suka fara zubewa ƙasa don gaisuwa. Wasu kuma cewa suke yi fatalwa ce. Ƙanin sarkin saboda ruɗewa sai ya jawo wata gorar ruwa da ke kusa da shi yana wanke fuskarsa don tunanin ko idanunsa ne ke masa gizo. Wuri ya ruɗe haya-haya. Sai sarki ya ce, jama'a don Allah a saurara akwai labari. Wuri ya yi tsit, sarki ya ce wa Bashari ya tashi ya labarta wa mutane abin da ya faru. Ya miƙe ya labarta ba tare da rage komai ba. Yana ma gab da kammalawa ne, sai kawai ya hango ‘yar Fulani a cikin taro ita da mahaifinta. Sai ya kira su ya nuna wa jama'a ya ce, waɗannan bayin Allah a gidansu muka yi jinyar sarki har na misalin wata 3. Da mutane suka ji wannan labari sai takaici ya kama su, wasu ma har kuka suka yi ta rubzawa. Nan fa mutane suka nemi yin hargowa suna cewa a ba mu mu kashe, a tsire su, a dafa su da ransu. Sarki ya sa aka kama su don gudun abin da jama'a za su yi musu a wurin. Amma da yake mutanen sun san halinsa na tsananin tausayi da yafiya, sai nan take suka birkice a kan cewa lallai a wurin suke buƙata a miƙa su zuwa ga alƙalin ƙasar ya yanke musu hukunci kafin a ci gaba da komai, don kuwa maciya amanar ƙasa ne. Sarki ya rasa yadda zai yi, kuma ya tabbatar yadda hankalin jama'a ya tashi. Matuƙar ya hana wannan buƙata tasu, to komai na iya faruwa. A kan dole ya amince aka miƙa wa alƙali shari'ar.
Shi kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya ba da umarnin a tafi da su Jakara a tsire su gaba ɗaya. Jama'a dai ba su sakankance ba, sai da dubbannin mutane suka bi su a baya suka tsine musu albarka. A taƙaice ba a ƙyale su ba sai da aka tabbatar sun sami masauki na dindindin a lahira tukunna, sannan aka dawo filin naɗin sarauta. Sarki Shamzal ya yi godiya saboda irin ƙaunar da aka nuna masa, sannan ya kammala jawabinsa da cewa, "Jama'a, kun dai san ba ni da ɗa, to daga yau ku shaida wannan yaro Bashari ya zama ɗana, shi ne magajina." Fili sai sowa, mutane suna cewa, "Mun amince, mun amince." Aka fa shiga shagalin dawowar sarki, abin kamar sallah. Ɓata gari kuwa nan da nan kowanne sai suka yi ƙoƙarin barin gari, murna ta koma ciki. Bayan an kammala rantsarwa, sai sarki ya kira Bashari ya ce masa, "Ya kai ɗana, ina roƙonka da ka kare mutuncinka a cikin wannan al'umma, wato ka kiyaye mana mutuncin da jama'a ke ganin mu da shi. Kar ka yi abin da za mu ji kunya. Daga yau zan fara karantar da kai ilimi na addini da sauran harkokin yau da kullum. In kuma na ga ka ƙware tare da gogewa game da sha'anin mulki, to akwai abin da nake shawartawa a cikin zuciyata." Bashari ya yi godiya, sarki ya ci gaba da cewa, "Abin da nake buƙata da kai yanzu shine ka je rigar Fulanin sarkin Fulani ku zo tare da shi." Nan da nan Bashari ya zaburi doki sai rigar Fulani ya koyi sa ya tarar da Arɗo Jumare zai fita kenan. Ya gaishe shi cikin girmamawa. Arɗo ya ce, "Bashari, amma ku mutanen birnin nan kuna da wayo. Ashe sarki ne muka zauna da shi na tsawon wata 3 amma ba mu sani ba." Shi dai Bashari bai iya cewa komai ba, sai dai murmushi kawai. Bashari ya ce, "Allah ya taimake ka Arɗo. Mai martaba sarki ne ya ce don Allah yana da buƙatar ganinka." Sarkin Fulani ya ce, "Yaro, waye zai ƙi kiran sarki?" Bashari ya fara shafa ƙeya yana cewa, "Kafin ka kintsa bari in ɗan shiga daji in duba ƙanwata a wurin kiwo. Mun kwana biyu ba mu gaisa ba." Sarkin Fulani ya ce, "Eh, ita ma ko ɗazun nan take ta maganar ka. Ashe ɗan halas kana tafe." Shigar Bashari daji fa ya ga 'yar Fulani sai hira ta sarƙe. Bai farga ba sai da rana ta fara shigowa cikin inuwar da suke, sannan ya yi firgigit ya ce, "Ke, na bar Araraini yana can yana ta jira na, za mu tafi wurin sarki da shi. Kin ga kin sa na zama mara kirki ko? Na bar tsofaffi suna ta jira." Suna cikin haka sai ga
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.